Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Hasken Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin dacewa da riƙo da wannan littafi mai albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Allahumma amin. Jama'a, kamar kullum ayar da take tare da mu a cikin wannan shiri na hasken Jama'a, kamar kullum ayar da take tare da mu a cikin wannan shiri na Hasken Alƙur'ani na yau ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Waɗannan ayoyi ne a cikin Suratu Zukhruf, aya ta 43 da 44. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fastamsik billadhi uhiya ilaik, ana fuskantar da zance zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ruko da wannan saƙon da aka yi maka wahayi da shi. Innaka ala siratin mustaqim, tabbas wannan tafarkin da kake kai tafarkin gaskiya kenan, miƙaƙƙiyar hanya wacce babu kaucewa a cikinta ko karkata, babu karkata. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, wannan littafin da aka saukar ɗaukaka ce gare ka, alkhairi ne, abun alfahari ne gare ka ga wali qaumika da mutanenka. Wa sawfa tus'alun, tunda haka ne, amma fa akwai tambaya akan wannan ni'imar da aka yi muku ta saukar da Alƙur'ani a cikinku, ya kuka yi amfani da wannan ni'imar, ya kuka yi riko da wannan littafi mai albarka. Wannan a taƙaice jama'a ita ce fassara ta kai tsaye ga waɗannan ayoyi. Saƙo babba da muke so mu isar a ƙarƙashin inuwar waɗannan ayoyi guda biyu su ne abubuwa kamar haka. Na farko, mahimmancin riƙo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da riƙo da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, tunda a cikin umarni da riƙo da Ƙur'ani tabbas akwai kuma umarni da riƙo da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Fa'ida ta biyu ita ce ka sami yaƙini cewa wannan hanyar ita ce hanyar gaskiya, hanyar da manzon tsira sallallahu ya zo da ita, hanyar Ƙur'ani, bayan ita babu wata hanyar da za ta kai ka zuwa ga tsira. Fa'ida ta uku ita ce ka fahimci cewa riƙo da Alƙur'ani yana gadar da ɗaukaka da daraja ga bawan Allah, yana ɗaukaka darajar imaninka, yana ɗaukaka darajarka a cikin al'umma, yana ɗaukaka darajar rayuwarka, yana ɗaukaka darajar ayyukanka, yana ɗaukaka darajarka a kabari, yana ɗaukaka darajarka a gobe kiyama, har a aljanna. Ƙur'ani ba zai gushe ba yana ɗaukaka ka har sai ka kai babban matsayi. Shi yasa mu yi riƙo, yake da kyau mu yi riƙo da wannan littafi a cikin al'amuranmu, a gidajenmu. Gida ma idan gida ya kasance ana riƙo da Alƙur'ani, wannan gida zai samu ɗaukaka da yardar Allah. Ɗaukakan nan ba wai sai dole sai an san ka ba, shi ita ce ake nufi ɗaukaka ba. A'a, idan Allah da bayinsa na ƙwarai, mala'iku kenan, suka san ka a sammai bakwai, wannan ita ce asalin ɗaukaka. Sai kuma abin da zai biyo baya na tagomashi da albarka a cikin rayuwa. Fa'ida ta ƙarshe shine Allah ya ce wa sawfa tus'alun, kowa a cikin mu ya sani jama'a sai an tambaye shi akan Qur'ani. Qur'ani ne yana da haƙƙi a kaina, yana da haƙƙi a kanki, yana da haƙƙi akan kowa. Wani irin riƙo muka yi masa? Wace irin kulawa muka ba littafin Allah subhanahu wata'ala? Mun bar Qur'ani sai Ramadan ya zo, a mun bar Qur'ani ya yi ƙura akan abin nan, a mun bar Qur'ani sai dai mu karanta shi tilawa babu aiki. Duka waɗannan abubuwa ne da za a tambaye mu a gobe kiyama. Haƙƙin Qur'ani ne akan mu yi ƙoƙari mu kula da su. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.